Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wannan gwamnatin babu dalilin da zai sa ta ci gaba da azabtar da 'yan Najeriya.
Tun da aka ci zaɓe, wa'annan mutanen suka tattara ina su ina suka gudu.
Wakilci ake yi don al'umma, a kare mutuncinsu, a kare rayuwarsu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Legas ta yi wani hukunci dangane da ƙara da hukumar nan ta SERAP ta shigar gabanta, tana mai neman kotun ta tirsasa wa tsohuwar ministan jin kai da walwalar jama'a kan batun wasu kuɗaɗe da aka kashe a shekara ta 2021, kuɗin da ya kai naira miliyan 700,000 da naira miliyan 20,000 da naira miliyan 9,000, waɗanda aka ware domin rage raɗaɗi. Hukumar SERAP ɗin ta garzaya gaban kotun ce tana roƙon kotun ta tirsasa wa Sadiya Faruk ta bayyana hanyoyin da suka bi wajen rabon wancan kuɗi ga 'yan Najeriya. A shekara ta 2021 ne dai minista Sadiya Faruk ta bayyana cewa dangane da tsarin da gwamnatin tarayya ta fito da shi a wancan lokaci na rabon kuɗi naira miliyan 700,000 da miliyan 20,000 da miliyan 7,000, wanda za su raba shi ga mutum miliyan 24 da mutum 300,000 a iya watanni 6, kuma kowanne za a riƙa bashi naira 5,000 domin rage raɗaɗi. To sai dai SERAP ta ce a iya binciken da ta yi bata ga inda aka kashe wancan kuɗi ba. A da haka mai shari'a Justice Deinde Isaac Dipolo ya ba da order of mandamus ga tsohuwar minista cewa lallai ta fito ta bayyana waɗanda suka amfana da wannan tsari, sannan ta faɗi jihohin da aka rarraba wannan kuɗi, sannan kuma ta faɗi tsarin da aka bi wajen rabon wancan kuɗi, kuma ta faɗi waɗanda jihohi ne suka samu wannan kuɗi da waɗanda ba su samu ba. Kuma ya zama wajibi a wannan umarni na order of mandamus Hajiya Sadiyan ta bayyana tare da faɗan sunayen waɗanda suka amfana da wannan tsari. Sannan har ila yau order ta sake umarta ta cewa lallai ne ta faɗi dalili da kuma hikima na bayar da naira 5,000 ga 'yan Najeriya mutum miliyan 24 da 300,000, wanda an ka tattara wannan kuɗi ya kai kaso 13 na kasafin kuɗin Najeriya na shekarar 2021 wanda aka yi na tiriliyan 13. Dama dai tun a baya zarge-zarge sun yawa akan wannan minista a lokacin Buhari cewa akwai kuɗaɗe da wasu kayan tallafi da suka biyo ta ofis ɗinta waɗanda aka zargi cewa an neme su an rasa. Kwamar Bello Basi Fagge matashi ne mai bibiyar al'amuran ƙasa wanda ke ra'ayin cewa akwai buƙatar dama a bibi waɗanda suka riƙe madafun iko a lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Domin ta haka kaɗai Najeriya za ta samu kuɗaɗe masu tarin yawa da ba sai ta kai ga ciyo bashi ba. Domin shi kansa wannan kuɗi da ake tuhumar Sadiya Faruk sun doshi naira tiriliyan 1. Ga dai Kwamar Bello Basi Fagge.
Wannan ba wani abun mamaki ba ne ko kuma sabon labari don an yi zargin awon gaba da naira miliyan 700,000 da wani abu a zamanin tsohuwar gwamnati ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Domin in za ka zauna ka ci gaba da lissafin zargi na samartaka ɓera irin wannan wanda aka yi a tsohuwar gwamnati, za ka iya share wata guda ba tare da ka kammala lissafin ka ba. A tarihin duniya ban taɓa jin labarin wata gwamnati wacce aka yi mata zargi na sata irin wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari. Wato kar ka manta akwai tsohon mai binciken kuɗi, wato Mr. Agago a Mela, a gaban majalisa ya yi zargin cewa ba a ga naira miliyan 500,000 ba da dala Amurka naira miliyan 20,000. Sannan jarida ta Premium Times ta rawaito cewa tsohon ministan wutar lantarki, ayyuka da gidaje, wato Babatunde Fashola, a zamaninsa an fitar da naira miliyan 4,000 da miliyan 608,000 da naira 394,000, wanda aka tura kuɗin cikin asusun waɗansu ma'aikata na wannan hukumar, wato daraktoci su 21. Aka rarraba fitar da kuɗin sau 654, har yanzu ba a yi komai a kai ba. Kar ka manta a wannan gwamnatin ne ta aka zo da proposal cewa an kashe tiriliyan 26 na 'yan Najeriya waɗanda ba sa cikin kasafin kuɗi ba tare da sahalewar majalisa ba, kuma majalisa bayan an kashe su ta wannan lokacin majalisa ta tara ta yi ganganci ta saka hannu akan fitar da wannan kuɗin. In wannan gwamnatin ta shugaba Tinubu tana zargin 'yan Najeriya, babu dalilin da zai sa ta ci gaba da azabtar da 'yan Najeriya, domin kuɗaɗen 'yan Najeriya.
Da ake zargi an yi badakalarsa a zamanin tsohuwar gwamnati suna nan ba su bar ƙasar nan ba. Kamata a ce ta ji tausayin 'yan Najeriya, ta rabu da 'yan Najeriya su ci gaba da jin halin da suke ciki, ba a ci gaba da matsarsu ba. Kuma ana kallon mutanen da ake zargi sun saci dukiyar al'umma, gwamnatin nan ba ta komai a kai ba. Mu a wajenmu, da tsohuwar gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari da wannan sabuwar gwamnati ta Tinubu, kusan duk san makal da abu ɗaya ne. Gwamnati ce wacce take rufa wa tsohuwar gwamnati asiri.
Comrade Bello Basi Fagge kenan, matashi mai bibiyar al'amuran siyasa a wannan ƙasa. To sai dai a gefe guda masu iya magana kan ce rana zafi inuwa kuna, domin kuwa a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke kuka dangane da yadda aka zargi an yi rubda ciki da kuɗaɗe a lokacin Muhammadu Buhari. A gefe guda kuma a wannan lokaci al'umma na kuka dangane da yadda tsadar rayuwa ke ƙara ta'azzara, musamman ma kayan masarufin rayuwa. Wasu dai na alakanta wannan matsala da yawan ciwo bashi da gwamnati ke ci da kuma yawan ƙare-ƙaren harajai barkatai da gwamnatin ke yi ta ko'ina. A gefe guda kuma wasu na kallon 'yan kasuwa ne su ma da suke ganin an buɗe ƙofa kai komai babu komai. Wannan ta sa farashin kaya ke ƙara tsananta. Ambasada Mustapha Salisu Akarami shine ma'ajin ƙungiyar masu gidajen biredi a nan Kano, ya shigo yana kira ga 'yan kasuwa da su haɗu su kuma tausaya wa al'umma.
Ina so in sanar da jama'ar jihar Kano cewar halin da muke ciki na tsadar biredi a jihar Kano ba fa laifinmu ba ne, ba kuma laifin kamfanin fulawa ba ne. Kamfanin fulawa abin da yake fitar da fulawa har yau ₦58,000, abin da suke fitar da fulawa kenan, wasu kuma 58,500. Amma yau fulawa ₦73,000 a kasuwar jihar Kano Singa. Wallahi babu ruwan kamfani, babu ruwan kuma masu gidajen biredi ta jihar Kano. Ina so jama'a su sani, su kuma 'yan kasuwanmu, manyan dilolinmu, ya kamata su ji tsoron Allah, su sani duk abin da suka tara matuƙar ba al'umma suka taimaka ba, ba inda zai je musu kuma ba abin da zai amfana da su. Ya kamata su tausaya wa jama'a. Mafi alkhairin mutane, mafi alkhairin dukiya, ka ciyar da jama'a, ka taimaka musu, ka ceci rayuwarsu, ita ce mafi alkhairi. Amma ba ka tara dukiya kar sama me za ka yi da ita ba. In ka mutu iya kai za a ɗauke ka kai ka cikin kabarinka, babu abin da za a ɗauka sai halinka. Ya kamata dan Allah na annabi shugabanninmu da suke sai da fulawa su ji tsoron Allah, su sako da fulawa. Ko mota tana tsada, mota ba ta da farashi a Lagos ana kawo fulawa. Duk masifa fulawa bai fi aje a ce an ɗora mata ₦3,000 an kawo ta Kano ba, ko ₦4,000. To nawa ne kuɗin? A lissafa mana a gani. Amma a ce an ƙara wa fulawa ₦13,000, 16,000, saboda Allah da Annabi, wannan ina za ku kai mu? Ya kamata ku tausaya al'umma. Allah ya ba ku dukiya ne don ku taimaki al'umma. Yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Nawa ne a cikin ku suka karye? Nawa ne a cikin ku wanda suka fito a gidan talakawa Allah ya musu arziki, kun sani? Nawa ne a cikin ku wanda iyayensu suna kasuwar, yanzu sun zama iyayen sun mutu, su ba sa kasuwar, abinci ma sai sun zo sun yi maula a wajen ku, kun san wannan? Ya kamata ku ji tsoron Allah. Gwamnati ya kamata ki duba, ki sa baki a cikin wannan abu, da manyan shuwa iyayenmu na ƙasa, ku sa baki a cikin wannan al'amarin.
Ambasada Mustapha Salisu Akarami kenan, ma'ajin ƙungiyar masu gidajen biredi a nan jihar Kano. To sai dai dangane da al'amuran batutuwan siyasa kuwa, idan muka fara leƙawa jam'iyyar APC, matashin ɗan siyasan nan ne Badamasi Ɗorayi ya shigo yana kalubalantar tsarin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ke cewa tsare-tsare ne aka shigo da su waɗanda su ne suka uzura wa al'ummar Najeriya.
Yau muna gode wa Allah da Allah ya kamu wannan rana muke zuwa muke tallan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu babu dare babu rana, ba tare da wani mutum ɗaya a cikin jam'iyyar APC ya ɗau naira ɗaya ba mu ba. To hayan da an yi shekarar guda ana cin ubeji a mulkin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, muna ba al'ummar jihar Kano haƙuri, muna ba al'ummar arewacin Najeriya haƙuri, muna ba al'ummar Najeriya haƙuri da su bi girman Allah su yafe mana akan tallan da muka yi musu na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ni dai a ra'ayina ina nadama, ina takaici. Wannan jam'iyyar tamu ta APC, ina tabbatar maka da cewa ta cutar da al'ummar jihar Kano, ta cutar da al'ummar arewacin Najeriya. Mu fito mu gaya kanmu gaskiya. Kar ka zama dan bambadanci, ka zama dan igiyar zato, a riƙe ka da igiyar zato akan ka ka fito ka faɗi gaskiya. Tinubu ana cikin bala'i, ana cikin wahala. Wannan tsarin in aka tafi da shi aka, ina tabbatar maka da cewa da ƙarfin ikon Allah APC dai a sama, in Allah ya so yadda ba za ta ƙara mulki ba a Najeriya.
Ka bar jam'iyyar ne koya?
To sai mun batta lafazi, gashi ina gaya ma kana shan wuya, ina shan wuya, wancan tana shan wuya. Ina tabbatar maka da cewa wannan tsarin da aka ɗauko na wannan jam'iyyar tamu ta APC babu taimako. Yau tun da aka ci zaɓe wa'annan mutanen suka tattara ina su ina suka gudu, sai dai ka ji sun zo suna bambaɗanci, suna zantuka a rediyo, an ba su kuɗaɗe sun zo suna zantuka wanda babu kai babu gindi. Muna tabbatar muku da cewa babu wani mahaluki, duk ƙwarewarka, wai kai ɗan siyasa ko ɗan rediyo ne kai, ka zo ka ringa gaya talakawa ka ce wai APC ta yi kaza, ta yi kaza.
Kake kwayewa kanku baya.
Ina so in gaya maka cewa mu magana muke ta gaskiya. Yanzu Abba Kabir Yusuf a shekara guda ɗin nan bai taimaki al'umma ba, bai yi abin da ya kamata ba, amma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ka cutar da mu yan jam'iyyar APC wa'anda muka fito muka tallata ka babu dare babu rana.
Kwankwasiya zaka koma ne.
Ina so in gaya maka ba magana Kwankwasiya ake ba, misali ne ma da su. Ina tabbatar maka da cewa jam'iyyar APC kowa hannunsa ya ɗaga shi aka ana guna guni ana kuka kai kuka ni tagumi ya zami. Ina tabbatar maka da cewa wallahi azimu ba mu taɓa ladama ba a siyasance irin wannan dama. Mun yi ladamar zaɓa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
Anya anya Badamasi.
Yanzu fa kana gani wai an ce an ba wata mata yan Bunkure minista, wa kika taimaka? An ce an ba wani Gwarzo minista, wa ka taimaka? An ce an yi kaza, wa kuka taimaka?
Jam'iyyar ku ne fa.
Dan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka ba harkar wuta ce ta mecece. Ina tabbatar maka da cewa wa'annan mutanen sun cutar da mu a cikin jam'iyyar APC.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC. To sai dai daga jam'iyyar NNPP kuwa a nan jihar Kano, matashin nan muka jiyo Rabiu Eme ya kasai lakabin sai fa kai fa, wanda muka jiyo shi yana yabawa kantoman karamar hukumar Kumbotso bisa rabon tallafi da koyar da sana'o'i da kantoman ke yi.
Wato na zo in yaba wa jajirtaccen ciyaman mai burin ya ga ya kyautata wa al'umma, dan amanar gwamna, dan amanar deputy gwamna Kabiru Usaini Zawaciki, yadda a jiya Lahadi aka zaɓo mata lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Kumbotso waɗanda suka yi wahala a wannan tsari, waɗanda ake so a taimaka a tallafawa su koyi sana'a. Wato abin da ya burge ni, matan nan suna ta murna an zaɓo su za a koya musu wake da shinkafa da kwai wanda za a haɗa da kabeji.
A wace ƙaramar hukuma?
A ƙaramar hukumar Kumbotso nake ma wannan bayani, shi yasa na ga ya dace in zo in yaba masa. Kuma abin daɗi a gurin, watan ga ɗan majalisar jiha, watan Mudan, shi ma na al'umma ne, sannan kuma ga mataimakin shugaban jam'iyya na jihar Kano, wato Talba na Shekara, shi ma yana wannan waje. Sannan wannan bawan Allah ya ƙaddamar da zuba ƙasa a unguwar Mariri, ana nan ana zuba ta kamar yadda aka yi a hanyar nan ta Shekara zuwa Sabon Titi.
Shin ba aikinsa ba ne ya zo ya yi wa al'umma aikin raya ƙasa?
Nawa ne suke samu damar ba su iya yin wannan aikin ba? Ai dole ka yi ba wanda yake jajirtacce ne mai kishin al'umma. Sannan kuma akwai blocks da aka gina shi ma a wata makaranta wacce ake ce mata Garban Ƙauye, a nan ita kanta Mariri, yana nan an kammala shi. Sannan akwai blocks yanzu shi ma da aka ji aka ga gurin makarantar, shi ma za a sake ɗora a nan mazaɓan Mariri. Sannan kuma a mazaɓaffan Shekara a nan zuwa ciki akwai shi ma blocks ana nan ana ginawa don ci gaban ilimi a wannan karamar hukuma, duka ƙarƙashin mai girma gwamna da jajircewar shi wannan kantoma na wannan karamar hukuma, watan Kabiru Husaini Zawaciki, wanda yake jajirtacce ne gaba ɗaya kaf karamar hukumar Kumbotso suna yaba da salon mulkinsa, domin shi al'ummar yake wahaltawa, ba al'ummar ne suke wahalta masa ba. A wannan gaba nake sake gode wa kwamishina na higher education, yadda wannan makaranta ta Tigari wacce take sabuwar waccan local government ta Kunci da aka yi, ya jajirce wannan makaranta ta kas wacce waccan jam'iyya mara daraja ta mance da wannan makaranta ta marufe ta. Yau a cikin wannan mulki aka farfado da ita, aka gyara ta, yanzu tana nan. Kwanan nan mai girma gwamna da ikon Allah ƙarƙashin provost ɗin watan Abdullahi Asiru za a buɗe wannan makaranta a ci gaba da koya yara makaranta na shiga fagen jami'o'i.
Rabiu Eme ya kasai kenan na jam'iyyar NNPP lakabin sai fa kai fa. To sai dai a daidai lokacin da kantamomi ke samun yabo, su kuwa wasu rafka suke karɓa, domin kuwa shi ma matashin nan na jam'iyyar NNPP dan Miji Suya Gora na cewa a tasa mahangar akwai kantomomin da can ba su cancanci yabo ba.
Mu tabbatar da al'ummar jihar Kano, kamar yadda muka ɗau alƙawari za mu taya gwamna aiki 44 local government. Mai girma gwamnan jihar Kano, yau mun yi local government 35. A cikin local government 35 akwai kantomomi guda biyar wanda za mu ga masu su idan ba su gyara mu'amalar su da local government ɗinsu ba, domin a sauke su a kawo mutane ainihin 'yan Kwankwasiya. Mai girma gwamna yana ƙoƙarin ya ga ya taimaki Kwankwasiya, ya taimaki 'yan Kwankwasiya, ya taimaki al'ummar jihar Kano, amma akwai wasu wanda aka ɗauki appointment aka ba su suna ga al'umma ba sa samun komai. To mai girma gwamna, duk wanda ya ƙara cewa baya samun komai, za mu ga masu sunan shi domin ka cire shi ka kawo mutane masu kishin Kwankwasiya. Da wannan muke so mu tabbatar da cewa mun kira Honorable Sala Adamu Rimin Gado ya dubi girman Allah ya fito takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Rimin Gado, musamman yadda muka je wannan zagayen muka ga 'yan ƙaramar hukumar Rimin Gado suna fatan alkhairi, suna addu'o'i. Musamman da muka je gidansa mun ga mutane sun mutum 200, ko da yaushe ana ci ana sha ana fatan alkhairi. Mutumin.
Da shi ba dan majalisar jiha ba, shi ba tarayya ba, shi ba sanata ba, amma ko da yaushe ka je gidansa ga mutane gidansa cike da al'umma, ana fatan alkhairi, ana addu'o'i. Mu fa ba wannan muke tsoro akan harkar nan. Duk wanda yake abin ayaba mai za mu yi ba mai, duk mutumin da ibada ba za mu ga mai. Da wannan muke tabbatar da cewa yan karamar hukumar Rimin Gado suka ce in dubi girman Allah an kira ga wurin Rubu Sala Adamu, in dubi girman Allah ya fito takarar ciyaman a karamar hukumar Rimin Gado, domin in ya samu ciyaman a karamar hukumar Rimin Gado so zai zo ya gyara Rimin Gado, domin akwai mutane wanda zargi yau akan su yan awon igiya wanda sun amfana amma ba su amfana ba.
To amma kar a ce kun yi kiwon makahon kare watakila idan har ya ce baya buƙata.
Ina mai tabbatar ma abubuwa ne a buɗe, ko yana so ko baya so, in Allah ya so ya da zai anshi wannan koke namu ya fito takarar ciyaman a karamar hukumar Rimin Gado. Da mutum ne dan Kwankwasiya, su ne ainihin yan Kwankwasiya, amma akwai mutane wa'anda zargi yau akan su akan wannan tsarin. Ba za mu taɓa bari ana cin amana gwamnatin jihar Kano ba. Duk wanda muga ba daidai ba sai mun ga mai girma gwamna. Da wannan muke so mu kira da kantomar Garin Malam, Kanal Usman Garin Malam, kai ma irin abubuwan da kake yi muna jin daɗi, domin duk wanda ke ƙoƙarin ya taimaki al'umma muna tare da shi 100%. Muna tabbatar da al'ummar jihar Kano akan wannan tsari namu na Kwankwasiya ba za mu taɓa yadda da cin amana gwamnatin jihar Kano ba. Idan ka ɗauko wannan MD na gidan zu, mai girma gwamna ya kamata a gaggawa wannan MD na gidan zu a sauke shi, domin zargi mai ƙarfi a kansa lokacin da ake shari'a ana zargin shi da kulle-kulle wanda yake so a kada gwamnatin jihar Kano. To mai girma gwamna, duk wanda suke aiki a ƙarƙashin wannan MD na gidan zu ba sa jin daɗin aiki da shi. Da wannan muke so mai kira ko dan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata, duk wanda ya samu appointment a gwamnatin jihar Kano zo ya taimaki al'umma. Idan fa mutum bai taimaki al'umma ba, wallahi ba wanda muke jin tsoro ba wanda za mu yi kara. Ku zo ku taimaki al'umma. Ba zai taɓa yiwuwa a ce kun bar wannan bawan Allah Suleiman Mukhtar dan malam jikan malam, shi da yake dan majalisar jiha, shi kadai yake ba da motoci, shi kadai yake ba da babura, shi kadai yake ba da keken dinki, wai shi kadai aka zaɓa jihar Kano ne koya? Ina mai tabbatar muku akan harkar nan, ko ku zo ku taimaki al'umma ko ku haɗa mu da rigima irin ta siyasa.
Dan miji Suya Gora kenan na jam'iyyar NNPP. Da yake ana batu ne na sharɓar roman demokaradiyya kuma shekara guda da yin zaɓe har da ɗoriya. Da yawa daga 'yan siyasa na mai ra'ayin cewa kamata yi waɗanda aka zaɓa su waiwayi al'umma, tunda dai su ma sun shaƙa. Zirƙan Laini Sani Adamiya da Kwari na jam'iyyar NNPP na daga cikin matasan da ke da wannan ra'ayi, har ma ta kai ga yana kira ga Sanata Rufa'i Sani Hanga da ya waiwayi al'ummarsa.
Kira ga mai girma sanata, magana ta gaskiya, Rufai Hanga, muna gaskiya wannan abubuwan ba sun yi yawa. Da ke in ana shari'a sai ka zo, in ba shari'a sai a ce mana baka nan. Muna zaune kuma kalau ba mu mutu ba, muna da ran mu, sannan ka zo ka siyo mana makara. Abincin muke so gaskiya. In makara za ka siyo, ka bari sai kwanan mu ya kare, ko ka bari idan wani izo ya ce maka ina neman taimakon makara ka yi miya. Bari in koma Madobi, Allah ya ji kan Nasiru mai goro, da Allah ya sa ina da rai, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shi zai zo ya siyo wannan makarar ya raba mutane. Amma ba makara muke so ba, abinci muke so, ka zo kuma ka taimaki mutane. Magana ta gaskiya, wayannan abubuwan muna kallon shi a arewacin Kano da kudancin Kano. Kai kuma Kano ta tsakiya kullun sai a ce baka nan faruwa. Kamar yaya da muka zaɓi jam'iyya ba dai mun kifar da wancan layin ba, kuma yanzu gashi nan duk wannan abubuwan da mun kasa gane ma ina aka dosa. Amma dai abin da muke kira, ba zai yiwu a ce muna zaune a jam'iyyar nan, a kowanne suka yi wahala, a kowanne suka yi da kuɗin su da aljihun su da komai, amma dai ba abin da aka yi musu har zuwa yanzu. So ake mu je kawai mu runguma hannu mu kama kuka. Dan majalisar jiha gahi nan yanzu, shi na jiha dai muna nan muna ta kallo ina ta cewa zai yi, amma dan majalisar tarayya ba mu babu shi, tunda mutum ne wanda baya jin kiran mu. Kamar wancan abubuwan da ake faɗa, ina kallon ka ba ruwan shi da kai ko da ka yi korafi. Zan yi amfani da wannan dama domin godiya wannan yan gwagwarmaya kamar irin su Shafa Ma'azu Garin Malam da kuma Fatima Imawa Tudun Hashimu da Honorable Sallau Rochas da Rahama Ciromawa da Abba Garin Babba da kuma Abba Imawa. Magana ta gaskiya, dole ya kamata a zo a yi gyara. Muna kallon wannan abubuwan da ake yi. In mun ce za mu yi magana a zo a gyara, ya kamata a gyara. Ba magana cewa wai ka zo ka kallon kana sanata amma Kano ta Kudu bai mana ba. Idan kuma kana ganin wannan abun fa ba zai yiwu ba, mun magana ta gaskiya muna nan mun fara shiri, sai mai maki danye ka dawo mu tura wannan cancanta a tura shi. Yanzu saura shekara nawa a gama? Amma abin da aka yi yanzu a shekara 2 na he za a yi, sai an gama sannan za a zo a ce mana likafani muna raye. Ai ba zai yiwu ba. Ya kamata a zo a ba mu abinci da abin da yake damun ba magana. Yanzu shekara 2 nan fa ta yiwu, ko so ake he shekara hudun ta gama sannan za a kira mu a zo a ce sanatan mu ya dawo, a zo a ci ga abin da za a ba mu. Dole sai an gyara. Yanzu fa kai ba sabon yankan rake ba ne wannan majalisa, ba shiga kashi ta farko ba. Kamata in da ka yi kuskure yanzu da ka shiga ka gyara, amma fa ba zai yiwu. Abinci muke nema a Kura Madobi Garin Malam, noma fa muke, ba taki, ba maganin feshi. Kawai mu dai wannan tsarin a zo a gyara. Magana ta gaskiya, a kalli inda ake a Kano ta Kudu, a kalli inda ake a Kano ta Arewa.
Fitar Zakan Laini Sani Adamu ya da Kwari na jam'iyyar NNPP ke da wuya muka jiyo Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa a dai jam'iyyar ta NNPP, wanda ke cewa za su ci gaba da jajircewa wajen ganin sun dawo da wakilin su na tarayya kan hanyar tallafawa al'umma, domin ya ce sun hango kamar ya fara sauka daga layin Kwankwasiya.
Sanarwa al'ummar da na sa suka zaɓi Honorable Abdulhakim Kamil Ado cewa a shirye nake da duk irin ƙorafe-ƙorafen da zan samu, da irin matsalar da zan samu, da irin tangar da zan samu.
Samu sai na yi bakin ƙoƙari na don in tabbatar abin da suka na sa su suka yi, na tabbatar kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Me kake so ka ce?
Ina amfani da wannan dama in ƙara gaya wanda aka turo ya zo ya yi min raddi, ina tabbatar masa cewa tunda ya ce haka, ni ina so in tabbatar masa cewa daga yau zuwa kowane lokaci duk wanda ake ikirarin an wa aikin ido a mazaɓar Lajawa ya jira, zai ji shi don ya tabbatar wa da duniya cewa wannan aikin gyaran idon da aka yi masa ba aiki ne ingantacce ba.
Wai ji nake dama gyara wai sai dai abu a hankali, ga misali daga baya sauƙi zai samu.
Ka taɓa ganin an yi gyaran ido a ƙarƙashin bishiya ba tare da an kai ka asibiti an baka maganinnika ba kafin a kai step ɗin da za a zo a yi gyaran ido?
Ba a ce yayi abun a yaba ba, duba da watakila waɗanda abin yake damun su watakila su sun ga alfanun.
Ina so in gaya maka da abin a yaba za a yi, kuɗi za a biya a ɗebi ƙwararrun likitoci. Ni ina gaya maka mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya na duniya baki ɗaya, ya san menene masoyi. In ka kai mar kuka kana so ka wofantar da su, shi ina gaya maka ya san matakin da zai ɗauka, saboda ya san duk wanda yake NNPP mutum ne mai daraja, mutum ne wanda zai sa shi a biye masa ba tare da an ba shi. Mu ai ba wani abu muka roƙa a wurinka ba, kawai ka zo kai wa al'umman mu aiki.
Amma wasu na cewa wai ku kaɗai ne watakila saboda ko buƙatar ku ta gaza biya a jam'iyyar, shi yasa har yanzu kuke ƙalubalanta wancan ɗan.
Wace buƙata? Ai wa abin da muke nema a gurin member, duk abin da muke nema shine abin da za a yi wa al'ummar mu. A zo mun sa su sun yi, suna tambayar mu ina abin da kuka sa muka yi, mun yi. To amma in turo wani dan ya min raddi ya zo na ta faman kama.
Shi yana maganar wai kamar ko ba ku bincika waɗancan aikace-aikace ba ne da kuke cewa ba a yi ba.
To ni ka gaya mun bincike, ni haifaffen Lajawa ne, haifaffen ware-ware Lajawa ne. Na yi primary school 6 years, na yi secondary school a mazaɓar Lajawa. To duk matashi da ka gani a mazaɓar Lajawa, in dai ka ce masa Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa, babu wanda bai san ni ba, babu wanda bai san irin gwagwarmayar da na yi a mazaɓar Lajawa ba. Don haka baka isa ka cire ni daga Lajawa ba, ni haifaffen Lajawa ne. Ina mai tabbatar maka cewa shi ma mai gidanka ta kansa yake yi. Tun da na san shi, rigar da na san shi da ita da a gidan memba, haka har gobe na san shi da ita. Ka zo ka kalle ni, idan mun yi ido biyu da kai zaka tabbatar cewa ba wai na shinkafa nake roƙo a gaban honorable member ba, na al'umma ta nake yi, ya za a yi su amfana.
Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa kenan na jam'iyyar NNPP. Idan shirin namu ya leka can yankin Kano ta Kudu kuwa, musamman ma yankin nan na Rano, Kibiya da Bunkure. Mun jiyo matashin ɗan siyasan nan Ɗahiru Bello DDK wanda ke yaba Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa nemo wa yankin sa ayyukan ci gaba da ya ce ya ciri tuta.
Kuma ƙara nuna goyon bayan mu ga Right Honorable Kabiru Alhassan na irin gudunmawa da yake ba wa yankin mu ta Rano, Bunkure, Kibiya da ma kudancin Kano gaba ɗaya da ma jihar Kano. Alal haƙiƙa Right Honorable Kabiru Alhassan ya ba da gudunmawa gwaggwaɓar da mu a tarihin siyasa ba mu taɓa samun jagora wakili wanda ije ibada gudunmawar da ibayar a halin yanzu ba. Right Honorable Kabiru Alhassan a irin ƙwazo da ƙoƙari da kuma irin jajircewarsa ya kawo mana makaranta wadda a jihar Kano bana jin akwai wata makaranta da za ta gogayya da ita, sannan kuma ya ƙara ɗaga darajar asibitin ya kuma Federal Medical Center. Wannan abin a yaba ne, wannan kuma abin a nuna duniya irin gudunmuwa da shi Right Honorable Kabir Alhassan kenan yake ba wannan yanki na mai albarka. Kuma alhamdulillah mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin yau ta fi jiya, ta fi shekaran jiya, wani ma shekara 16 i daga shi sai 'ya'yansa. Muna godiya ga mai girma babban sanata jagoranmu, kuma shine wanda ya mara wa Kabiru Alhassan baya har aka cimma nasara akan wannan, Sanata Kawu Sumaila. Allah ya yi jagora, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya ƙara ba su ƙwazo na kawo mana abubuwa na ci gaba kamar yadda suke yi. Ba zan gushe ba sai na yi godiya ta musamman ga Right Honorable Kabir Alhassan. Kullum baya bacci, yana ta ƙoƙari ya ga cewar irin waɗannan abubuwan su ne dama al'umma suke so kuma ake musu. Muna godiya Right Honorable Alhassan, muna godiya Kawu Sumaila, muna godiya da Barau Jibrin wanda shi ma ya taka rawa ƙwarai da gaske ta wanzuwar wannan aiki babba da ikawo, domin a tarihi mu babu wani dan majalisar tarayya na Rano Bunkure Kibiya da ita wannan ƙoƙarin ko yunkurin har ya kawo wannan abu. Muna godiya, Ubangiji Allah ya jagora, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri. Wannan kuma makaranta da za a buɗe, Ubangiji Allah ya sa 'ya'yanmu da jikokinmu za su more ta 100%.
Ɗahiru Bello DDK kenan na jam'iyyar NNPP. Daga yankin Santoriya ta Arewa kuwa, dattijan nan Sani Garka ɗan Batta muka jona wasu kalamai na jin daɗi, musamman ma dangane da waɗanda suka halarci ɗaurin auren 'ya'yansa, wanda ya ce shi dai kam siyasa ta biya shi, musamman ma yadda ya gina alaƙa kyakkyawa da al'umma 'yan siyasa waɗanda suka yi masa ramako irin na siyasa.
Ban gajiya da wanda Allah ya bai iko suka halarci wajen ɗaurin auren ‘ya'yana da kuma waɗanda suka ba su zo ba amma su ma sun yi addu'a. To dukkansu Ina musu bangajiya, musamman mai girma gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf Abba Gida Gida da mataimakinsa Aminu Abdulsalamu Gwarzo da sakataren gwamnati Baffa Bichi da mai girma Sanata Barau Jibrin da mai girma Sanata Kawu Sumaila da mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga da 'yan majalisu na tarayya waɗanda suka zo na jam'iyyu daban-daban sun zo, musamman Hamisu Ibrahim Cidari, ɗan majalisarmu mai wakiltar Ɗan Batta Makoɗa, duk ina bangajiya, da kuma kwamishinoni ina bangajiya, da kuma ciyamomi ina bangajiya, da adabeza ina bangajiya, da kuma MD MD ina bangajiya, da kuma wato ciyamomi na board board ina bangajiya, musamman ciyaman na firamare board ina bangajiya. Duk wanda Allah ya kawo shi, yanda Allah ya kawo su lafiya, ina farin cikin Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wannan aure kuma Allah sanya alkhairi, Allah ba da zuri'a ɗayi ba, Allah ya kaɗe fitina, Allah ya anzarta amaran da angwayen.
Dattijo Sani Garka Ɗan Batta kenan daga yankin Santoriya ta Arewa. Mu je ga majalisar dattawa dangane da wata yarjejeniya da gwamnatin Najeriya aka ce ta shiga kan batun nan na auren jinsi, wanda muka jiyo Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na cewa matuƙar dai suna raye ba za su bar wannan batu ya wuce ba.
Wannan al'amari al'amari ne babba, kuma shi wakilci wakilci ake yi don al'umma, a kare mutuncinsu, a kare rayuwarsu, ma'ana jininsu kenan, a kuma kare dukiyoyinsu. Mutuncin nan nasu ya haɗa hada addininsu da al'adarsu. Akan haka aka zaɓe mu, akan haka muke. Mu dai har zuwa yanzu magana nan da nake yi, wannan abu bai shigo majalisa ba, ba a kawo mana ba, babu wata gaba da aka yi aka zauna tare da mu aka tattauna shi. Na ji maganganun ita gwamnatin tarayya da wakilanta, kuma na ji na sauran ɓangarori, kuma na saurari na masu sharshi akan al'amura na yau da kullum. Duk za mu haɗa su a matsayin wakilan al'umma, amma dai ina tabbatar maka cewa mu wakilan al'umma ne, wakilan addininsu ne, wakilan al'adarsu ne, wakilan dukiyoyinsu ne, kuma wakilan jininsu ne. Za mu yi duk mai yiwuwa. Ba yau muka fara ba, abubuwa ne da yawa wanda sun taho mun yi, da haka wannan ma ba za ka samu saɓani ba. Domin ni wakilin mutane ne, bai kamata a ce na yi magana da takashin kaina a cikin wannan lamari ba. Amma dai na sani, na karanta, na ga abin da ita wannan kuduri yake kai, kuma na saurari ita gwamnati, na ji abin da take kai, na saurari masu fashin baki, na ji abin da suke kai. Uwa uba kuma a matsayina na musulmi akili mai hankali mukallafi, na san abubuwan da Allah ya ɗora a kaina a wajen matsayin hukunce-hukunce wanda Allah kada'an ya yi su a cikin Alkur'ani. Na san kuma matsayin sabo, na san kuma inda ja da ayar Allah take kai mutum. Wannan shine zai yi mun linzami kafin kowanne abu ya faru. Amma dai ina tabbatar maka da cewa za mu yi duba cikin tsanaki, kuma duk sanda za a yi za mu yi shawara da mutane domin samun matsayar su mutanen.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan mai wakiltar yankin Kano ta Kudu, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. To sai dai kafin mai sallama, muna amfani da wannan dama domin mika saƙon ta'aziyya ga ma'aboci kuma abokin hulɗa na wannan shiri, Awwalu Waro mai zane Ja'in, bisa rasuwar mahaifinsa a wannan rana. Da fatan Allah ya ji kansa ya kuma bada haƙurin jure wannan rashi da aka yi. Amin summa amin. To baki dai kuma a madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.